Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Za ku iya tuna bayanin da na yi muku akan rikicin kuɗi na Rothschild family? Wannan bayanin da na taɓa faɗa muku nake cewa ya raba 'ya'yan shi gida-gida ta inda za su samu su yi manipulating duniya based on bank. Sai da suka san yadda za a yi suka lalata waɗannan kuɗaɗen na farko, shine gold and silver. Suka dasa ma mutane bala'i na manipulation. Ka ji kalmar da yake faɗa musu a bidiyon nan.
Pay attention, y'all.
Much Money is lost through sending gold by coach from one country to another. In times of war, it is seized by the enemy. In times of peace, by thieves. You are five brothers. I want you each to start a banking business in a different country. One to go and open a house in Paris, one in Vienna, one in London. Choose the most important centers. In your day, there will be many wars in Europe. And nations that have money to transport will come to the Rothschilds because it will be safe. You must stand by one another. No one brother must be allowed to fail while another brother succeeds. Your five banking houses may cover Europe, but you will be one firm, one family, the Rothschilds.
Ce musu yake yi, kada ɗayan ku ya losing, dan in ɗayan ku ya losing mun yi losing, amma in dukan ku kai losing to familin ku yayi winning. Amma ta banki ne kawai za ku iya gudanar da wannan abubuwa. So me yake faruwa a bankunan mu yanzu? Menene yake wakana? In ka bi ƙiri-ƙiri ka kalla za ka gane cewa Yahudanci ne a kuɗi. Saboda bayan da za ka iya yi, sun riga sun yi controlling ɗin abubuwa tun kan ka zo, tun kan kai wayo. Kuma sun shimfiɗa abinsu ne on target ta inda za su iya manipulating ɗin duniya. Kuma Allah ya ara musu rana sun yi hakan. Yau duk me yake wahalar da mu? Rikicin kuɗi. Duk wani masifa da muke faɗawa a kan ta ina za mu iya samun mafita. Mu ce za mu zo mu gina rayuwarmu with a good valuable things. Za ka ga menene? Rikicin kuɗi. Ilimin in ka je kana nema ga baki ɗaya shi akan menene? Wahalar da ake sha. Biyan school fees, koro yaranka kuɗin makaranta, duk akan rikicin kuɗi. Devalue ɗin da kuɗin yayi ya rage daraja, duk akan mene? In suka zo suka saka muku mara suka ce za su ba ku dama su yi freeing world ɗin, me kake tunani? Sun ce the power of money is in their hand. Ƙarfin kuɗi yana hannunsu. Kuma haka ne. Me za ka iya yi with the medium of exchange ɗin da yake tsakankani? Kuɗi ne. Su wa suke controlling ɗin shi? Su ne. Kai ne za ka ɗiba kuɗinka ka kai shi banki, amma sai a koya maka yadda za ka kashe kuɗin. Ka san how many billions suke earnings a duk wata? Wanda duk ƙasashen da akwai bankuna suna cire musu wannan rate of interest ɗin wanda baka sani ba. Ka san yadda suke mai da kai bawa in kana aiki a ƙarƙashin su with debt, su ta baka bashi, a baka gida bashi, a baka mota bashi, kayan sawa a kawo bashi ka ɗauka, wayar hannunka ma bashi ne, a dinga cirewa a salarynka. At the end of the day, lokacin da tsufa zai kama ka za ka gane cewa baka aje komai ba. Kuma it is too late for you saboda baka da wani skills da ka koya wanda za ka iya yi a wannan lokacin. So su suna bacci a gida ne kawai suna making a lot of money saboda kuɗin yana da rikici a ciki. To kana tunanin za a fito da kind of decentralized system on blockchain ne su su tsaya? Su ma za su iya yin bakin ƙoƙarin su ne su ga me za su iya yi. Amma dole sai an yi wiping ɗin wannan manipulation of idea based on capitalism ɗin nan. Shi yasa da waɗannan cryptocurrencies ɗin suka zo sai suke so su cire wannan regionalism, capitalism, waye, fanaticism, duka gashi all those isms ɗin suke so su cire saboda shi yake mai da alƙarya ko al'umma baya, kada su fahimci waye, kada su fahimci waye. Kowane yanki yana ƙoƙari ya gina yankin shi ne su hold to the resources ɗin da za su iya making proud of themselves one day. Amma mu haka muke, mu da muke da matsaltsalu mabambanta a gefen arewaci, sun riga sun yi manipulating ɗinmu ta kowane irin fuska, an ɗiga ma shugabanninmu gobara da maitan son kuɗi, suna ba da yanki ko ƙauye saboda kawai in ma an rayu an rayu, in an kashe an kashe, in dai su za su samu kuɗi. Duk irin waɗannan abubuwan da kake gani yana faruwa har yanzu ba mu shiga taitayin mu ba. To za a yi wiping ɗinsu out of the way. Su ne ake kiransu da deep state, black ones ma suka sama media conspiracy. Media stream ɗin nan suka jefa mishi abu su yi abin da suke so a yi za a yi. Suka yi creating all this kind of narrative lies. Suka yi manipulation ɗin duk abin da kake tunani kai ka sani, sun yi manipulating a ciki. Ko da ka je kana so ka yi za ka ga baka da daman yi ko ƙarfin yin haka saboda baka da ƙarfin kuɗi.
Ba abin da kake iya yi ma kuɗin. Ka tsaya ka natsu tsam ka kalla. Za ka kalli abin da suka yi ma kuɗi ya fi muni akan haddasa yaƙi da suke yi. Abin da suka yi ma kuɗi. In ba za su iya wurga muku bom ku mutu ba, sai su yi amfani da inflation a ƙasar su jefa muku bala'in talaucin da za ka ga kuɗinku dala 1 ko 10 ka bayar a baka canji, sai dai a turo kuɗin ƙasar ku a baro. Duk baka gani, duk baka gani ba. Yanzu me yake faruwa a Najeriya? Ba don Allah ba ma, ba dole ma mutane su nemi mafita ba. Duk iya ƙurewar masu ilimin economics na Najeriya sun zira masarautar Allah ido, ba abin da za su iya yi, ƙarya ce wallahi. Wallahi ba wani abu da za su iya yi na ganin cewa ya za a yi su iya making control of all this kind of inflation. Saboda da za su iya yi da sun yi, saboda aikin suke tuƙuru, sai sun yi aikin sai can ya ɓalle, saboda sun yi amfani da wannan weapon ɗin akan mafi yawancin ƙasashe. Me yasa shugaban ƙasan Indiya ya yi sauri ya ce shi ba a yi rubuta a rubuce ba akan za a juya ma dalar America baya? Saboda me? Saboda ya san halinsu, ya sani. Shi kuma ƙasar Indiya ƙasa ce wacce ta fara tafiya on development a duniya based on ci gaban da suke yi. Sai su yarda kawai wani su zo su daɓa ma kansu wuƙa bayan sun san they are not up to the standard of wannan ƙarfin wuya. Shi sa suka ranta a nakare ai, suka fita da gudu. Yanzu ka kalli Venezuela kawai, ka tsaya ka kalli Venezuela da idon basira. Wani hali suke ciki, hyperinflation ɗin da yake Venezuela. Kuma ya sa sauran ƙasashe sun ji tsoro, saboda in kuka yarda kuka ce za ku juya mana baya, hakan ne zai faru da ku. Hakan ne zai faru da ku. So in suka ga ƙarfin ka yayi yawa ma don kar ka tsaya ka musu iskanci, sai su ɗauki mummunan mataki a kanka, ka rasa ta ina matakin ya su ƙirƙiran maka zanga-zanga ta bala'i, sannan su sa assassinating ɗinka. Me ya faru da Gaddafi na Libya? Ba zuwa ya ce zai ƙirƙiri kuɗin da Afirka za su dinga mu'amala da shi ba ne? To shi har ya isa. Ka gane irin wannan abu? Suka ga ba abin da zai iya hana shi saboda already akwai kuɗi a ƙasa. How many billion ya ce zai ware a wannan lokacin? Ka gane? So wallahi tallahi wallahi mutanen nan suna da mugunyar zuciya, saboda su suke controlling ɗin kuɗin ka ma da kake tunani a ƙasan. Suka yi creating ɗin maka ma institutions ɗin da zai dinga saka on regulatory system of the money na ƙasar ka ma. Ya za a yi ka buga kuɗin ma sai sun baka umarni, sai an sanar da kai, sai an baka license da dama. Duk hanyoyin da za su bi su tabbatar da cewa sun gyara abinsu, sun gyara miyansu, sun yi fiye da shekaru. Saboda wani situation aka zo inda kana kallon centralized aspect of things, sai ya kasance ka iya manipulations ne, sai ka iya ƙarya. Gashi a ƙarƙashin ƙasa kai you are a terrible somebody, amma a bayyane kuma mutane suna kiran ka honorable. Ka yi amfani da wannan honoring ɗin da suke baka ka cutar da 'ya'yansu da za su haifa. Ka sato kuɗinsu, ka ƙi yadda ma ka yi musu aikin. Sai dai a zo a dinga raba muku buhun shinkafa saboda an gane ku mayunwata ne. Sai mutum ya kashe future ɗanka. Ga makarantun nan sun kasa fencing, a sa kujeru ma sun kasa. Kuma ana ba su kuɗin da za su zo duk su yi maka wannan aiki. Sai su tara ku su sai mashina su raba ma jama'a ko su ba ku motoci. Ka ji ana ai honorable wane sai ya koma. He is using a centralized aspect of thinking, yana manipulating ɗinku ne. In kun san abin da kuke yi ba za ku yarda da wannan cin kashin ba. So there's a lot da yawa wanda ya kamata mu kalli irin waɗannan abubuwan ta inda za mu iya sama ma kanmu mafita. To yanzu sun zo suna nuna isa da ɗagawa. Rothschild family, Rockefeller, ka je ka bibiya ka ga menene. 'Ya'yan sarakuna ne, 'ya'yan 'yan iskan gari ne, amma suka yi amfani da ƙwaƙwalwa kuma dole a bi su. So wannan ba wani abu bane baƙo, ba shi bane. Kawai dai mutanenmu su gani ne, su kalli bidiyon, maybe in suka kalla ƙwaƙwalwarsu za ta ƙara buɗewa. So Allah ya datar da mu.